Saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi, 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 Anty Fati, ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah. Duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne, Anty Fati. Wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haƙo ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki.
Zan kunna muku jawabin da take yi a gaban wannan maganar nan tawa, inda ɗaya daga cikin matar Adam A. Zango ta fito kafafen sada zumunta take bayyana irin wahala da suke sha a gidansa, sannan kuma da irin ƙunci na rayuwa da suke fuskanta, duba da yanayin su ba fa yanayin yadda suke zance su ba zaman auren ne ma ke kai su ba, domin su ji daɗin rayuwa ne. Amma kuma in suka tafi sai su kalla lamarin gaba ɗaya ba haka ba. Adamu A. Zango dai a duniya, wato baki ɗaya duniyar Hausa, na ganin cewa mutum ne mai kima da daraja, kuma sannan mutum ne a yanzu da yake da magoya baya fiye da yadda ake tunani, sannan kuma ana ganin cewa yana da kuɗi sosai. Amma kuma ita ta fito ta ce ba haka ba, inda take rantsuwa da Allah. Yanzu a rantsuwar nata yarda za a yi ko kuma sai an je an tuntuɓe shi? Menene ra'ayinku? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi, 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 Anty Fati, ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah. Duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne, Anty Fati. Wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haƙo ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma da aka kawo musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi, saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah, me yasa ba zai gyara ba? Wallahi, wallahi, kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata kofin kwas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati, na san da bana business da na ga ba ne. Tun kafin na shekarar da shi ya nemi rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zauna da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Anty Fati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin so ya ƙara aure ko ta yaya, shi kuma ya ƙi, saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yanda nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki. Ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina. Amma wallahi ƴan uwan shi duka, Anty Fati, abin ba daɗi wallahi. Wallahi anty, tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na kora da hali koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun, baya zama gida. Ya dinga ɗana min tarkuna, kawai na zauna saboda ina tsoron zagi. Kuma lokacin da aka ɗiba min mutane za su samu yadda suke so, wallahi Anty Fati na zauna. Na rantse da Allah, haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza na yi wani kyau, sai ɗan koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba ƴanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai, kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba, Anty Fati, ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka wadda da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi, kafin ma mu samu matsalar nan, duka duk wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi, ba wadda ta faɗa min kwatankwacin abin da ya ce min. Da sharri yake musu wallahi.
Da fatan kun ji irin batutuka da kuma zantutuka da ita wannan matar Adam A. Zango take tsohuwar matarsa. Shin kuna gani duk wannan bayanin da take yi tunda ta yi rantsuwa da Allah gaskiya ne ko kuma yaya? Mafi yawancin mutane kan rantsuwa da Allah suke yin rantsuwa da Allah kuma inda ba har zuciyarsu ba. To amma game da rantsuwan da ta yi, menene za ku faɗa? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku yi share, sannan ku danna wa subscribing da alamar.